Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Gano masu kyau akan shugaban ɗariƙar Kadiri Abdulkadir Jilani, yana ɗaukansa mutum mai aƙidar salaf a wurin tabbatar da sifofi da sauransu. Wannan ni na kan bakana akan wannan. Abin da na ce shine Ibn Taymiyyah ya rayu da abin nan da abin nan masu ɗariƙar Kadiriya, kuma yana da maganganu masu kyau akan shugaban ɗariƙar Kadiriya Abdulkadir Jilani, yana ɗaukansa mutum mai aƙidar salaf a wurin tabbatar da sifofi da sauransu. Wannan duka ba ɓoye ke ba. Kuma kowa riga san Ibn Taymiyyah, kowa san nauyinsa a duniyar Ahlus Sunna wal Jama'a. Wato duk wanda suka amince da khilafofin khalifofin nan guda huɗu suna cikin Ahlus Sunna. Kuma maganar a fili take, saboda haka Zaidiya su ma suna shiga cikin wannan babban zaure na Ahlus Sunna ɗin. Saboda haka maganar a fili take. Kuma da Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana, ai yana sane da yan bidiyoyin, amma duk da haka dai ya ce waɗanda duk suka amince a wannan istilahi na babban ma'anar da amince da khilafofin khulafa guda uku ɗin nan, ana kiransu Ahlus Sunna. Saboda haka ban ga abin nan ba. Sannan kuma da tun lokacin da Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana, babu wanda ya musanya masa. Ni ban gani ba. Ba wanda ya musanta wannan. In kuma akwai wani wanda ya kalubalanci Ibn Taymiyyah ya ce Ibn Taymiyyah ƙarya yake cikin malamin, shi ma kuma sai ya gaya mana. Wanda ya ce magana da Ibn Taymiyyah ya yi tana rubuce a cikin Minhajus Sunna. To saboda haka wannan a babbar ma'ana ta Ahlus Sunna, shi yasa na yi amfani da a babban zaure. Kuma kamar yadda na ce, ni dai a iya sani na, tun lokacin da Ibn Taymiyyah ya yi wannan bayani har zuwa yau, ban ga wani malami mu'tabari da ya ce abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa ƙarya ne ba. Ni ban gan shi ba. In kuma akwai shi sai a kawo mana. Amma kuma su Tijjaniya dole dai suna cikin babin tauhidi. Sannan kuma babu shakka su sun amince da khilafan Abubakar da Umar da Usman, kuma suna taraddi akan dukkan sahabbai, ba sa kafirta sahabbai, babu mai musu akan wannan sai wanda jakin gidansa ya fi shi hankali. Saboda haka ban ga abin terere a cikin wannan lamari ban da dai harkar samartaka da hamasa ba. Saboda aka san kowa da abin da ya dame shi. Wani kuma da aka ce Tijjaniya ɗin nan, wanda shi ya dame shi, saboda haka shi ne magana ba magana ta bace, maganar Ibn Taymiyyah ne. Saboda haka sai a yi shawara a gani ko za a dawo da su ƙaramin zaure ko ya ne, wannan wata matsala ce daban. A'a, ai ba wani tsarkake su ba ne, amma wannan matsayi ne kuma wanda yake hakikan haka ne suke ai. Don kuna kin Tijjaniya shikenan sai ku ce musu shi da Shi'a suke kafirta Abubakar da Umar da Usman, su ma ku ce musu suna kafirta abin nan Abubakar da Umar da Usman. Ai ba daidai, masu hankali ba sa wannan ai. Amma kuma su Tijjaniya dole dai suna cikin wanda asalin masabar Asha'ira ne a babin tauhidi. Hatta ko su Shi'an. Yanzu Shi'a idan suna faɗa ga Shi'a ga wani kafuri tsantsa haka, ai dole ne ka ji kafi da ta'adufi da Shi'a. Wannan shine musulunci ai. Wannan kuma normal ne ai, ba mai hankali da zai musanta wannan. Kun fahimci abin? Babu yadda za a yi yanzu haka kawai yanzu mu ce, misali nake baku, kowa ya san mu da irin yadda muke yaƙar rafibanci da sauransu. Amma yanzu a ce ko Rafidawa abin nan ko Iran haka da sauransu, rikici haɗa su da masu bautan gumaka abin nan China ko Isra'ila ko wani abu da sauransu. Ba yadda za mu yi a matsayinmu na musulmi a ce ba za mu ji muna ta'adufi da su abin nan Rafidawa ba, domin ko ba komai ko ma menene dai sun fi kusa da mu, ko su abubuwa da suka haɗa mu da suka haɗa mu fiye da yadda muke da wa'incan. Wannan kuma normal ne ai, ba mai hankali da zai musanta wannan. Kun fahimci abin?
Babu yadda za a yi yanzu haka kawai yanzu mu ce, misali nake baku, kowa ya san mu da irin yadda muke yaƙar rafibanci da sauransu. Amma yanzu a ce ko rafidawa abin nan ko Iran haka da sauransu, rikici haɗa su da masu bautan gumaka, abin nan China ko Isra'ila ko wani abu da sauransu. Ba yadda za mu yi a matsayinmu na musulmi a ce ba za mu ji muna ta'adafi da su abin nan rafidawa ba, domin ko ba komai ko ma menene dai sun fi kusa da mu, ko su abubuwa da suka haɗa mu da suka haɗa mu fiye da yadda muke da wa'incan. Kuma idan su ahlul kitab su ma suna rikici da masu bautan gumaka, dole mu ji muna ta'adufi da ahlul kitab. A bisa ka'idar dai abin da ya zo cikin kissar abin nan suratul Rum. To, amma kuma dai ba yadda za ka yi tunda lamura ne, harka ne na samari da sauransu, kuma wasu ko da ka kyautata musu niyya harka ce ta samartaka da sauransu, kuma ka san akwai ɗan son zuciya ma wani lokaci. Kuma dai wannan duka yanayi ne na adam, muna fata Allah ya gafarta mana. Amma dai ni ina kan bakana akan wannan, kuma magana ce ta Ibn Taymiyyah, kuma magana ce ta ilmi, kuma da Ibn Taymiyyah ya faɗe ta kamar yadda lokacin da ya bayanin maganar taksimu at-tauhid, ai magana dai ka faɗe ta da hujja, ai shine lokacin da aka yi bayanin kassama tauhidi zuwa tauhidul uluhiyya da rububiyya cikin ijtihadin sa ne, amma kuma ya zama wadihi ga sauran mutane. Ba mu ga maluma mu'tabarai wadda suka yi musun wannan taksimi ba. Yanzu ma kuma da ya taksimin cewa abin nan da itibarin babbar ma'ana, duk inda ba shi'a rafida ba, ba dukkan shi'a ba ma, shi'a rafida ba, wanda suka yadda da khilafar kalifofi guda uku ɗin nan, ana kiran su Ahlus sunna bil ma'ana al'am, abin da ne na yi tabirin sa da babban zaure. Wannan ma kuma gaskiya ne. Duk wanda ya tsaya yana musu kan wannan gaskiya dai yana za mu masa uzuri idan muka fahimci menene manufarsa da yake yi. Amma dai mu muna kan bakanmu kuma muna ga wannan shine daidai. Ta yi muka samu lokaci watakila mu yi karin bayani fiye da wannan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. A ‘yan uwa musulmi, karo na biyu Jalo Jalingo ya sake nanata wannan zance, kuma ya ce yana kan bakarsa, kuma ya ce wannan fahimta ce ta malaminsu ɗan Taimiyya. To saboda haka ‘yan iyaye irin su ana sai ku sake komawa kuma ku ragargaje shi. Ku ragargaje shi. Wato ‘yan uwa musulmi, abin da nake so in nuna muku a wannan karatuttuka na Jalo Jalingo, wallahi ba komai ba ne. A nan ne za ku gane izala karya ce, izala fasikanci ne, izala fasirci ne, izala kafirci ne. Don ba wallahi ba dan Allah suke yi ba. Dan ya kamata a koma a tambaye su, shekara 45 shida kuna kafirta mutane, rana ɗaya ku fito ku ce wayannan suna cikin zauren Ahlus Sunna, ku ce suna da tauhidi. Kun ji inda ya faɗa, ya ce 'yan ɗarikar Tijjaniya suna da tauhidi kuma suna mazhabar asha'ira. Ka fahimci zancen ko? Kuma muna babban zaure na Ahlus Sunna. To wai me ya faru? Wannan shine abin da ya kamata a tambaya. Me ya faru? Me ya faru? Ba yadda za a yi ka kafirta mutum sama da shekara 45 zuwa 6, kullum shi kafiri ne, shi mushiriki ne, shi dan bidi'a ne. Rana ɗaya ka fito ka ce ai wayannan su muminai ne, suna kan tauhidi, su Ahlus Sunna ne. To wai me ya faru? An fahimta abin da ya faru, kwangila ce dama daga Saudiya, wanda duk duniya an sani, kwangilan Wahabiya, kwangilan Boko Haram, kwangilan Sunni, duk wata firka ta ta'addanci, ta kafirta musulmai, ta kashe musulmai, wannan kwangila ce ta Saudiya. Kuma asalin tushen daga Ibnu Taymiyyah yake, wanda Muhammadu Ibnu Abdul Wahhab ya zo ya jaddada shi, ya jaddada shi. Saboda haka shi yasa zaka gani duk wata ƙungiya Duk wata firak ta ta'addanci, a Alka'ida, a Sunni, a Boko Haram, a ISIS, wa dukka suna intisabi da Ibnu Taymiyya ne, saboda wayannan duk fatoyin Ibnu Taymiyya ne. Kuma wannan za ku iya gaskata ni akan maganganun da Shakau ya dinga yi in yana ba da fatawa. Za ku ji yana cewa Shehul Islam Ibnu Taymiyyah Harra'i ya ce, Muhammad Ibnu Abdul Wahhab ya ce. Kuma dukkansu su ma ɗin gashi nan, su ma ɗin da wannan suke intisabi. Kaga yanzu shi ma Dr. Jalo da ya tashi, ai wannan magana ce ta Ibnu Taymiyyah. To saboda haka a nan zaka gane cewa wannan da sis ɗin nan gaba ɗaya daga Ibnu Taymiyyah ne, shine tushen wannan duk bala'i da masifa. Sannan kuma wannan abu ne da malamai suka tabbatar tun daga karni ta uku, tun daga karni na uku, tun daga karni na uku an samu waɗanda suke aikata irin wannan, wanda daga baya وقد قال العلماء إن من قال عن شيء واحد إنه لا يحصل بغير مشيئة الله فقد كفر. ومن الفرق التي شذت عن جماعة المسلمين, yana ga ciki firak, kungiyoyi wanda suka ware daga jama'atul musulmina, daga jama'ar musulmai, wanda manzala yana cewa a jama'atul rahman man shazza shazza ila nar. To wanda suka zama shazzi, suka ware daga Ahlus sunna wal jama'a na gaske din, wanda duniyar malamai suka tafi da wayannan ba na karyan ba. An fahimci zancen ko? Wanda suka ware. Wa min al firaq allazi shazzat an jama'atil muslimina al khawarij, sune khawarijawa, allazina qalu bi kufri murtakibin al khabirati, bal minhum man yukaffiru al hakima idza hakama bi ghairi shar'in. Daga cikin su akwai wanda yake kafirta alkalai idan suka yi hukunci ba tare da Qur'ani ko hadisi ba. Duk wannan ya faru. Yanzu ma gashi nan, a me sunan shi, siyasa kafirci ne, wane ne kafirci ne, duk a haka aka faro Boko Haram. An fahimci zancen ko? Wa in lam yastakhil la zalika, ko da hakan bai halatta ba, walau fi mas'alati wahidati, ko da a mas'ala guda ɗaya ce tak, sai ka gani ɗan izala ya kafirta ka. A mas'alan da bai kai ya kawo ba, ɗan izala zai toce maka kafiri. Yanzu shi ma da ya ɗauko wannan magana sun kafirta shi, zan sa ku danna ku ji. An fahimci zancen? Shi ma an ce masa kafiri. Bal yukaffiruna ra'iyata, suna kazalik, haka suna kafirta shugabanni. Wafaquhum amla, sun yi muwafaka ko kuma ba su yi muwafaka ba, illa man sara alaihim, sai dai wanda ya kasance a cikinsu. In kana cikinsu, duk abin da bandan-bandan da za ka yi duk ka yi, ka ci kuɗin al'umma, ka yi zina, ka yi fasikancin, ka kai mutumin kirki na in dai kana cikinsu. Wa qatalahum, sun kashe al'umma. Wastahallu bina'a ala zalika dima al-muslimina, a nan suka halatta jinin al'umman musulmai, ba su gani ba, ba su ji ba. Kuna sallah a cikin masallaci a zo a kashe ku, a kasuwa a sa muku bom, a makarantu a sa muku bom, a kan hanya a sa muku bom. Kana sallah a zo a harbe ka, a zo a shiga gidanka a kama ka, a yanka ka, a ɗauke, wai duk da sunan musulunci ba. Kuma duk wayannan fatowi ne na Ibnu Taymiyyah da Muhammadu Ibnu Abdul Wahhab. Muhammadu Ibnu Abdul Wahhab a zamaninsa abin da yayi ko shakkau rabin sa bai yi ba, abin da Boko Haram suka yi ko rabin sa ba su yi ba. Shi ya fara wannan ta'addanci a duniya. Suka kashe sharifai, suka kore su a ƙasar Makka, aka dinga kashe mutane ba gaira ba gari galle dalili.
Kana musulmi, kana sallah, kana azumi, kana zakka, sai a kashe ka. Wanda kamar muka gani yanzu ma muna gani na Boko Haram da ire-iren su. Wa amwalahum, su halartar da dukiyoyinku da matayenku, su zo su kwashe dukiyarku, su kwashi matayenku, su je su yi zina da su. Wa nataja bi sababihim anwa'ul fitnani wad damari ala marril usuri. A dalilin su fitintunu iri dewa ya faru a duniyar nan. Mun gani a cikin wannan shekaru 15 zuwa 16, 17, mun gani. A shiga gari su kutum na musulmai a kashe su, a kwashe iyalansu, a kwashe dukiyoyinsu. Wannan shine asalin wannan. To dukkan wannan contract din a CNN an yi, na gani da idona. Wannan contract din ainihin sama daga ƙasashen Turawa ne, irin su America, irin su Ingila. A nan ne. To yanzu dalilin da ya sa suke cewa din yau mitin da ake yi a Rabida shekaru wajen uku nan shine ya kawo ƙarshen fitina. Su yanzu ba za su ɗauki wannan nauyin ba, sun dawo, sun dawo. Shi yasa suka ce musu dole su je su haɗa kai da musulmai 'yan uwansu. Gashi dai yanzu har Shi'a ya sa su cikin, har Shi'a ya sa su cikin Ahlus Sunna, ya sa su cikin babban zaure. Kuma abinda za gani mutane da 'yan iska ne, wai kai a waye tukunnan kai ne zaka ce wane Ahlus Sunna, wane dan bidi'a, wane kai awa? Wannan shi ne fa tambaya da Allah Dr. Jalo, kai awa, ku awa da ku ne za ku ce wasu su ne Ahlus Sunna, wasu su ne kafirai, wasu su ne kaza. Ku awa, ku awa. To kaga inda ka za ka san cewa ku ba komai ba ne. Kai da ka faɗan ma a cikin ku wani ya kafirta ka. Kai da ka fito kai wannan magana, a cikin ku 'yan izalan wasu sun fito sun kafirta ka, wasu sun zage ka, wasu sun ci mutuncinka. Bari mu sa ɗan kaɗan ku ji.
Mutum malami ana ce dokto dokto Ahlus Sunna, yana ce shi Ahlus Sunna ne, sai ya ce yan Tijjaniya ma Ahlus Sunna ne, to shi ma arne ne. Duk wanda ya ce yan Tijjaniya Ahlus Sunna ne, wallahi ya yarda ya bar musulunci. Duk wanda bai yarda da kafircin yan Tijjaniya masu ba ma shehunansu matsayin Allah ba, wallahi shi ma arne ne. Ba za a bi shi sallah ba, shi ma ba za a masa sallama ba. In baka gane tauhidi ba, baka gane la ilaha illallah ba, to shine da ka je na ce ni ba irin wa'azin samar salihu na yan zafin kai ne, to kai ma a nan kuma ka tafi don ka ce Alqur'ani.
To kun yanzu wannan zai zama addini? To da Allah wa za a bi yanzu? Doktor za a bi ko shi wannan za a bi? Sannan kuma doktor, ina kafirta mu da kuka yi shekaru 45 da shida, ina ya kare? Yanzu kana tafi kun ci banza kenan. Wallahi ba kun ci banza ba, wallahi ba kun ci banza ba. To yanzu wannan fa shine addinin fa. Wannan kuma dukkan su suna amsa izala, salafawa, wani iskanci, wani dan iska, duk abu guda ɗaya ne. To yanzu saboda ya faɗi wannan kalman, ga wani dan iska shi ma ya fito ya ce shi ma ya kafirta. Har yanzu ku saya ku ji da ambato wane kafiri wa shi ma gashi nan.
Duk izalan Najeriya kafiri ne. Duk izalan Najeriya, Balalau kafiri ne. Kabiru Gombe kafiri ne. Fantami kafiri ne. Rigacikun kafiri ne. Jingir kafiri ne. Wanne kuma duk kafirai ne. In sun ce magana na ba daidai ba, su fito mana, ba sun yi karatu ba, su fito mu haɗu mana. Na kira sunansu individual, kafirai ne, sun yarda da gwamnati. Eh? Baffa Hotoro, ai shugaban kafirai kenan. Dan ya ce mai democracy ba kafiri ba ne, don mai yarda da democracy ba. Ba ka yarda da democracy ba, amma ka zabi a ce a yi democracy. Ku duba wannan fa, ba ka yarda da democracy ba, amma ka zabe shi ya je ya yi democracy. Ka yarda ko ka yarda ba? Akidan.
To da Allah dan annabi, yan uwa musulmai, ya za a yi addinin musulunci ya zama haka? Ya za a yi addinin musulunci ya zama haka? Yanzu dai gashi nan Haka dama yake. Yadda kai haka kai ma za a yi maka. Yanzu to shi wannan ya ce kuma yan izalan gaba ɗaya kafirai ne. Yace Balalo kafiri ne, Dan Gombe kafiri ne, wane kafiri ne, wane mushriki ne, duk ya irga sunansu. Shagiya izala. Wannan ita ce fa musulunci wai. Yanzu musulunci zama kawai wani dan iska ya je shagiyansa wai ya zo ya ce wane kafiri ne, wane gane kai ba aiko ka ba ba. Eh? Ba fa aiko ka ba ba. Balbari ma tukunan kai mai kafirta wani ba, kai ma baka san makomar ka ba fa. Ni wani abin shi yake damu na wallahi tallahi. Eh? Shi wanda zai cewa wani kafirin fa shi ma bai san makomarsa ba fa. Shin shi dan wuta ne, shi dan aljanna ne bai sani ba. Shin shi ma musulmi ne bai sani ba. Shin shi ma kafiri ne bai sani ba. Kuma manzo Allah ya ce man qala li akhihi ya kafir, duk wanda ya ce wa dan uwansa kafiri to wannan kalman ba za ta ba ta tafi a banza ba. Saboda haka ƴan uwa musulmi, babu kar ku damu kanku. Shi yasa shekara 46 da ake bai taba damun mu ba, saboda mun san su ƴan iska su ma ba su san makomar su ba. Yau irin su Albani ƴan iska da suka zo suka dinga kafirta mutane, yau sun san wa ina makomansu. Su Jafar da suka zo suka assasa Boko Haram, yau sun san makomarsu. Daɗi na da gobe saurin zuwa. Saboda haka abinda malamai suke magana akai shine ikhwatul iman fi qarni salis al-hijri kasuratul firaq ash-shazatu faqayyada Allah tabaraka wa ta'ala fi awakir zalika al-asri imamaini ahaduma arabiyyun wal akharu ajamiyyu. Amma arabiyyun fa huwa Abul Hasan al-Ash'ari wa kana bil Iraqi, wa amma al-ajamiyyu fa huwa Abu Mansur al-Maturidi wa kana bi bilad al-Faris. Faqama wa talamizuhuma min ba'dihima birradd ala firaq ash-shazzati wa taqrir al-aqidati as-sahiha bil adillati wal barahin hatta in khasara ahlul dalalati wankasaru. A ƙarshen karni na uku ne wayannan firak na su khawarij da na su masu cewa ba wani kaddara da sauransu duk suka yawaita. To daga wannan zamanin ne, a ƙarshen zamanin nan ne sai Allah ya tada wasu jagorori guda biyu manya, ɗaya balarabe ɗaya ba ajami. Shi balaraben shi ne Abu Hassan al-Ash'ari, shi wannan kuma Abu Mansur al-Maturidi, wannan kuma ana yi masa lakabi da al-Ash'ari. Sai suka tashi suka yaki wayannan firak ta masu kafirta mutane, ta kashe mutane da su wayan da ire-irensu. Ɗaya yana Paris, an fahimci zan shi Abu Mansur ɗin kenan. To su da almajiransu suka tashi suka karya wayan nan ahlud dalala wankasaru. Daga nan ne kuma kaji inda aka fara samun kalman ahlus sunna, wa aka fara gaya wa ahlus sunna, kaji ba wayan nan yan iska barayi da suka zo suka lakkaba wa kansu ahlus sunna ba. Kashi fanusiba ilaihima, sai aka nasabdawa Abu Hassan al-Ash'ari da Abu Mansur al-Maturidi, fanusiba ilaihima ahlus sunnati, sai aka nasabta musu wannan sunan ta ahlus sunna. Mu a sha'irawa mu aka fara kiran mu da ahlus sunna, mu a sha'ira da Abu Mansur Maturidi. A duniya mu aka fara gaya wa ahlus sunna. Daga baya ne wa'annan 'yan iska barayi masu kafirta mutane, masu kashe musulmai, masu ta'addanci ma musulmai 'yan uwansu, wai su ne ahlus sunna. Wai wanda suka yarda shine musulmi, wanda ba su yarda ba shine musulmi. To addini na ubanka ne, wata uwarka ce? Addini na Allah ne. Kuma manzon da Allah ya turo mana ya gaya mana kuwaye. Wa yakhriju qaumun fi akhir zaman, ya gaya mana wasu 'yan iska sinannu la'anannu kafirai mushrikai za su bayyana a ƙarshen zamani, masu dogon gemu, masu dangale wando, Wanda in kaga suna sallah zaka raina sallan ku, wanda in kaga suna azumi zaka raina azumin ku, in suna karatun Alkur'ani za ku raina karatun Alkur'anin ku. Suna cewa annabi ya ce, manzo Allah ya ce, suna kira kitabu wa sunna zuwa ga kitabu wa sunna, amma su ba sa tare da kitabu wa sunna. Suna kashe ƴan uwansu musulmai, ba ruwansu da kafirai. Haka dalla dalla manzon Allah ya yi mana bayani. Karshe kuma manzo Allah ya ce yamruquna min addini, suna fita daga addini, ma'ana suna kafirta. In suka fita daga addini kuma sun wala yaquluna, ba sa dawowa. Wa yaquluna min qawli khairil bariya, suna faɗin zancen fiyayyen halitta. Manzo Allah ya ce la yujawizu imanuhum taraqihim, imanin su baya wuce wannan makogoro. An fahimci zancen? To daga nan aka nasabta musu, aka nasabta wa Abu Hassan al-Ash'ari da Abu Mansur Maturidiyu ilaihi ma ahlu sunnati, fasara sai ya kasance yukalu, ana cewa li ahli sunnati ash'ariyuna, ana cewa ahlu sunna asha'irawa, ana cewa ahlu sunna maturidiyuna. Wa shahidul wujudi ay alwaqi'ul mushahadu yashhadu ala zalika. Walau nazara almuhaqqiqu ila al-ulama'i al-ummati fi mukhtalif al-ulumi min zamani hazaini imamaini ila zamanina lawajada annahuma imma asha'iratun aw maturidiyatun, walhamdulillah ala zalika. Tun daga karni na uku har ka zo nan, in dai aka ce maka wannan malami ne a duniya ya kai malami, wannan mutum ya kai ya kawo a cikin addinin musulunci, to imma ba sha'ire ne, imma maturidiyu ne. Kuma dukkansu suna da sitam daga manzon Allah. Asha'ira suna da sitam daga manzon Allah, Maturidiyu suna da sitam daga manzon Allah, dukkansu suna da sitam daga manzon Allah. Kai naka sitam din gashi nan shine sayakhruju qaumun fi akhir zaman, shine sitam naka. Maturidiyu kuma da ash'irawa suna da shi. Ahibbati rawa Hakim fil Mustadrak wa ghayruhu annahu lamma nazala qawluhu ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Lokacin da wannan ayan ta sauka, manzo Allah ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hum qaumuka ya Aba Musa, Aba Musa al-Ash'ari. Sai Allah, manzo Allah ya nuna shi a cikin jama'a da Allah ya saukar da wannan aya, ya ce ya Aba Musa Ash'ari hum qaumuka, wayannan Allah da ya siffanta su a cikin wannan ayan jama'ar ka ne. To Abu Musa Ash'ari a zuriyarsa ne, in ji manzon Allah, a cikin mutanensa ne Allah zai fito da wayannan mutane wanda Allah yake cewa ya falazina amanu man yartadda minkum an dini fa sawfa yati Allahu biqaumin ɗinnan, to hum qaumuka ya Aba Musa Ash'ari. To Abu Hasan Ash'ari jikan Abu Musa Ash'ari ne, jikansa ne, da su ne jama'ar. Kaga shasa na ga maka nassin hadisi ya tabbatar da asha'iranci. Asha'iranci nassin hadisi ne ya tabbatar da shi. Qala Rasulullah sallama hum qaumuka ya Aba Musa wa auma abiyadihi ila Abi Musa al-Ashir. Manzon Allah sai ya ishara zuwa ga Abu Musa Ash'ari, yace masa hum qaumuka, wayannan da Allah yace fasawfa yati Allah bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'ib zalika fadla yuti man yasha wallahu zul wala wasi'un alim. Yace hum qaumuka ya Aba Musa Ash'ari. Wakala Imamu Kushairiyu, Imamu Kushairiyu yace atba'u Abi Hasan Ash'ariyu min qaumihi, mabiya Abu Hasan Ash'ariyu to su ne mabiya Abu Musa Ash'ari wanda manzon Allah ya yi ishara, inji Imamu Kushairi. Wa ruwaya Imamu Ahmad wal Hakim bi sanadi sahih an Sadiqi al-Masduq al-Habib Rabbil Alamin annahu qala la tubtahanna al-Qustantiniyu wala ni'mal amiru amiruha wala ni'mal jaishu zalikal jaisu. Ga kuma Maturidiyu din, ga su kuma siffar su daga manzan Allah su ba. Kai naka kuma daga ina kake da kake kafirta mutane? Sinanne la'ananne marar albarka, wanda tun farko sai yayi boxing da ubansa, ubansa ya sine masa sannan ya je ya zama izala.
To gashi nan na Maturidiyu maka ji manzon Allah ne ya ce la tufta hanna Constantiniyatu, da sannu wasu jama'a za su buɗe Constantiniya. Wala ni'mul amiru amiruha, madalla da shugaban da komandan da shine zai buɗe Constantiniya. Wala ni'mal jaisu zalikal jaishu, madalla da wannan rundunan da duk jama'an da su za su je su buɗe Constantiniya. To Constantiniyan nan wanda suka je suka yi fatahinsa ba yi Fathul Constantiniya ba sai wajen bayan hijira da wajen shekara 700, ma'ana Rum kenan ake magana. Wala qad futihatil Constantiniya ba'da samaniyata amin, bayan shekara 80 ne ma. Fataha Sultanul Mujahid Muhammadul Fatihu rahimahullahu allazi kana maturudiyu al-akidatu kama huwa ma'lumun. To Maturidi ne akidarsa, su aka fara nasabta wa Ahlus sunna wal jama'a, kuma gashi daga tambari daga manzon Allah. Su suka buɗe Constantinople, su ne suka yaki wanda tun daga sahabbai suke burin su samu fatahin Constantinople, amma Allah bai ba su ba sai a karni na 8. Kuma wanda ya yi Fathul Constantinople Maturidiyu ne, kuma sufaye ne ƙarshen kuma. Sai dai ka mutu kai dan iska, tun da ka fito a duniya banda kashe musulmai yan uwanka ba mu da ka sani. Tun da ka fito duniya ka kafirta musulmai yan uwanka shi ka sani. Tun da ka zo duniya mutane suna sallah ka je ka sa musu bom shi ka sani. Tun da ka zo duniya ka je ka kama ka yanka musulmi yana la ilaha illallah Muhammadu shi ka sani. Tun da ka zo duniya kai abu da ka sani, mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, ka ce masa shi kafiri ne, wannan shi ka sani. Amma ka je ka karanta tarihin ɗarika na duk duniya, su suka yada musulunci a duniya, su suka kafa musulunci a duniya. Ya ishe ka in ma baka san na sauran duniya ba, ya ishe ka ka san na Shehu Usman Dan Fodiyo Bakadire ne. Ya ishe ka ka san Shehu Umarul Futi Batijjane ne. To balle su Constantinople daular Usmaniya wancan din su ma sufaye ne wanda suka je suka yi fatahin Constantinople, wanda yanzu ake cewa al-Istanbul, sufaye ne. Hatta sai da suka riƙe Makka da Madina, tun da ake a duniya ba taba samu daular musulunci mai ƙarfi irin nasu ba, tun da ake a duniya. Sufaye ne, Maturidiyu ne. To sai me? To shine yanzu shi Jalo din yanzu ya zo yana wankewa. Da duk sun san da wannan fa, amma suka take saboda kuɗi da son zuciya. Amma yanzu saboda me kwangilan ta ƙare, contract din ya ƙare, Saudiya ita ma yanzu ta sake zama fajira fasika, suna da su suna ta shashancin su, saboda haka ba wani abu, kowa a bar shi je ya abin da ya ga dama. To yanzu su ne tun da an ce contract ya ƙare, to bari su zo su gyara. Kuna sammani alana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidina. Shekaru 45 kuna kafirta mu, kuna ji za ku sha banza ne? Wallahi ba ku sha banza ba. Billahi la ilaha illa sai Allah ya babbake ku. Kuma wannan kalman da manzo Allah ya faɗa ba zai faɗi a ƙasa ba, ba zai faɗi ba. Man kala li akihi ya kafir kar ba bi habi li akihi. Saboda kan uwa Jalo Jalingo ka fito ka ce muna ahlus sunna, wannan duk ya rage naka, ba mu da alaka da wannan maganar ka. Abin da ya burge mu ba mu ji daɗi ba. Yawwa garma wani wadan yi zace wai kanku ya to dan ya ce mana Jalo Jalingo ya maka ahlus sunna, Allah ne ya gaya maka, manzo Allah ne ya gaya maka, shirmen banza da wafi. Shi ma ya tabbatar da kansa ahlus sunna mana, ya tabbatar da shi musulmi mana, ya tabbatar mana in shi ya mutu zai shiga aljanna mana. Fasiki ma ya zo ya ce maka kai ahlus sunna ne, ba wulaƙanta ka yayi ba. Wanda ya ce iyayen manzon Allah suna da wuta, suna wuta, yanzu mu kuma ya zo ya ce mana kaza. Subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.